Yake cewa ba a taɓa turo wani annabi cikin annabawan Allah ba zuwa ga mutane da aljanu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suka ce wannan magana ce mai rauni, saboda Allah madaukin sarki na cewa ya ma'asharal jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum. Allah ya ce ya ku tawagar aljanu da mutane, wai shin manzanni ba su zo a cikin ku ba? Wannan yake nuna kenan annabawa sun zo a baya kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda su ma sun yi wa'azi, sun kira mutane kuma sun kira aljanu. Da haka ba manzon Allah ne farkon annabin da ya fara kiran aljanu ba. Ibn Abbas yake cewa zahirin abin da lafazin suratul Ahqaf yake nuna mana shine a aljanun nan sun ji wa'azin Annabi Musa ma, kamar da suke cewa inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji wani littafi da aka saukar a bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, littafin nan yana shiryarwa zuwa ga tafarkin ƙwarai. Da haka kenan a bayan kafin zuwan Maki sallallahu alaihi wasallam ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kira aljanu zuwa ga bin addinin Allah. Haka annabawan Allah daban-daban sun kira aljanu zuwa ga bin addinin Allah kamar da suka kira mutane zuwa ga bin addinin Allah. Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an toshe kafatil wara zuwa ga dukkan halittu, kamar da manzala da kanshi yake cewa, Allah madaukin sarki ke cewa wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu turo ka ba sai zuwa ga dukkan mutane. Aikin da muka turo ka yi shine ka zanto mai bishara ga dukkan wanda ya bi Allah, zai samu aljanna madaukakiya, ya samu jin daɗi da ni'ima da morewa a gidan aljanna. Wa nadhiran, sannan ka zanto mai gargaɗi ga dukkan mutumin da bai bi Allah ba, mutumin da ya ƙi bin saƙon Allah, to akwai narko da tanin da Allah maɗaukin sarki ya masa na wutar jahannama. Da haka manzon Allah ya zo yana aiki guda biyu ne, yana bishara a gefe guda, yana gargaɗi a gefe guda. Shi yasa Allah ya sake cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fa dan aikin Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayanku, da mutanenku da aljanunku, gaba ɗayanku dan aikin Allah ne zuwa gare ku. Da haka saƙon Allah maɗaukin sarki nake isarwa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sake cewa an yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah a yanzu ga duk wanda ya ji shi, da kuma dukkan mutumin da ma yanzu bai ji saƙon manzon Allah ba, in dai saƙon ya ji shi kamar manzon Allah ya gaya masa ne. Shi yasa yake cewa wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahidan. Allah ya ce mun aiko ka ne zuwa ga dukkan mutane ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah sarki ya isa ya zanto mai ba da shaida kan manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Sannan Allah ya ce uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagh aynakum la tashhaduna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahid. Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yi wahayi wannan Qur'anin zuwa gare ni domin yi gargaɗi ne a gare ku, sannan kuma ku da kuka ji da dukkan wanda Qur'anin ma ya ji zuwa gare shi, shi ma Qur'an na zama gargaɗi a gare shi. Da haka ko da baka ji Qur'ani, baka ji saƙon annabta a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, jin saƙon cewa manzo Allah ya zo da Qur'anin nan ga hadisansa a bakin sahabbansa ka samu zuwa tabi'ai zuwa tabi'u tabi'in, ya isa hujja cewa saƙon manzo Allah ya same ka. Har ma Allah yana mamaki irin yadda mutane suke mamaki. Allah ya ce akanin nasi ajaban, wai shin mutane suna mamaki ne wai ana wahaina ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum a cikin su, an anzirin nas, cewa kai gargaɗi ga mutane, wa bashiril ladina amanu, kuma kai bishara ga wanda suka yi imani, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, cewa suna da abin gabatarwa na gaskiya a wajen ubangijinsu. Kenan dukkan wanda ya tsaya ya bi Allah sau da kafa, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ya bi karantarwar manzon Allah, ya karɓi kiran da manzon Allah ya zo da shi, Hanin da manzo Allah ya yi ya bari, Allah ya so yana da abin da zai gabatar a gaban Allah ya samu tsira gobe kiyama. Idan ba wannan ka riƙe ba, ba wannan ka kama ba, to ba ka da tsira a gaban Allah, saboda za maka hisabi tsakaninka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah sarki zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumu Allah haditha. Allah ce ranan ne kafirai fa za su ce ina ma a ce da an shafe ƙasa da su babu su. Mutum yana kallon aljanna, gidan aljanna glass ne, yana ganin abin da yake cikin gidan aljanna, da kayan abinci, da kayan morewa, da kayan alatu, da matayen hurul aini, duk kana kallo. Amma a ce ka ce wai bari ka haƙura, a ce a shafe ƙasa da kai ka zama babu kai, kai ka san bala'in nan ya kai bala'i. Irin kwaɗayi irin na ɗan adam, a ce na kallon ababai irin na gidan aljanna amma ya buraci a shafe shi ya zama ƙasa, kai ka san masifar da ke gaban shi ta kai masifa. Daka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne da gaskiya, wal huda, Annabi ya zo ne da shiriya, sannan manzo Allah ya zo yana mutane haske. Wanda ya bi hasken nan zai samu tsira gaban Allah, wanda kuma bai bi hasken nan ba to zai samu tawaya da taɓewa ranar kiyama. Daka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsiranka kuma shine haskenka. Shi yasa kafirai za su ce unzuruna naqtabis min nurikum, za su ce mu'mine ku dan dakace mu mana. Idan mu'mine suka hau kan siradi, munafikai suka biyo bayan su, karna suka biyo baya, za musu gwaliyo gwaliyo, za su ce mu'mine unzuruna, ku dan saurare mu, ku dan dakace mu, dan dakata mana, naqtabis min nurikum, muna so mu dan tsakura hasken kun nan. Mu'mine za su ce musu qilar ji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma bayan ku can a gidan duniya, a can ake dosano hasken. Ana cikin wannan maganan, faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiru min qibalihi al'azab. Allah ce sai mu kawo wani katanga mu gifta tsakaninsu, inda muminai suke Allah ya ce rahama ne, sanyi yake ba su, inda kafirai suke Allah ya ce bayan shi kuma balbalin bala'in wuta yake bayarwa. Daka shi yasa idan ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinka sai ya kwanta. Shi yasa Allah ya ce wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum. Allah ya ce ka gaya wa Ahlul kitabi, Yahuda Nasara, wadda aka ba su littafi kafin zuwanka, an ba wa Yahudawa at-Taura, Bible Old Testament, an ba wa Nasara Injila, Bible New Testament. Allah ya ce a aslamtum, shin wai za ku miƙa wuya ku musulunta ku bi Allah ko ba za ku miƙa wuya ba? Allah ya ce fa in aslamu faqad ihtadaw, in suka miƙa wuya suka musulunta, Allah ya ce sun shirya. Fa in tawallaw, in kuma suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh. Allah ya ce ya Muhammad, dama kai aji ka shine ka isar da sako, ka isar ai. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tirsasa musu ba ne, kai ba mai tilasta musu ba ne. Da haka aikin ka shine kawai ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya Muhammad, kai fa aikin ka shine ka isar da saƙon Allah. Kawai ka ce ga saƙon Allah, shi yasa aka ce maka ma rasul, dan aike. Shine saƙon kawai zaka faɗa, wanda ya ji ya samu tsira, wanda ya ce ba zai ji ba to akwai ran da kuma zai ji a dole, kuma jin ba zai masa amfani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waditu khamsan, Allah ya bani wasu ababai guda biyar, lam yudahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, a gabanin ni na zo ba ba wa annabi ko ɗaya ba wa'annan ababen da aka bani guda biyar. Wannan namu ne bonanza al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nusirtu bi rabi masirati shahrin, manzo Allah ya ce an bani a nasarar tsoratarsuwa na tazarar tafiyar wata guda. Idan tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je garin kun, Annabi ya sa date cewa yau 8 ga watan 10, 8 ga watan 11 manzo Allah zai kai muku hari, tun daga yau za ku tsorata. Gashi ba gaya muku aka yi ba, Ba sani kuke, amma kawai Allah zai jefa tsoro a zukatanku, wa qazafa fi qulubihim ru'b. Allah zai jefa tsoro a zukatanku kawai. Kaga mutane sun firgita. Shi ya dai zuciyarka ka ce wallahi ji nake fa a jikina kamar Muhammad zai kawo mana hari. Wallahi ni ma haka nake ji fa. Haka mutane za su zauna cikin zillimi tsawon wata guda. Wasu malamai suka ce a'a, idan tafiyar da ta rage wa manzo Allah ya iso garin ku tafiyar wata guda ne, kamar daga nan zuwa Kaduna misali, in wata za yana tafiya, in annabi yana nan kawai za ku firgita, za ku tsorata, ku rasa inda za ku saka rayuwarku. Dukkan mutumin da za ku yi faɗa da shi ka riga ka tsorace shi, ai ya cika da yaƙi. Wani lokacin wanda kake ganin sa ƙato ɗin kumfa ne fa, wallahi kumfa ne. Inda kai siririn za ka tsaya kai ta maza, mai yiwa kai abin kirki. Amma daga lokacin da mutum ya cire riga ka gan shi ya mummurɗe ya ci wani ƙarfe, kake ganin kamar abin da gaske ne, kai baka sani ba ashe duk bula ne. Wani ka masa gware shikenan wallahi sai haƙo hancin shi ya fashe, wani ihu zai fara ma. Amma ka riga ka tsorata, to shikenan ko ka fi ƙarfin shi ba za ka yi abin kirki ba. To da haka tsoro na daga cikin babban abin da yake sa a ci nasara a filin yaƙi. Yanzu kaga lokacin da za a yi Badar, su muminai Allah madaukin sarki ya kankantar da kafirai idan su, wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Allah ya ce a idan ku mun kankantar da su, a idan su mun kankantar da ku. Idhirikumullahu fi manamika qalilan walau arakum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum. Allah ya ce a bacci ya nuna maka cewa wanda za a yi yaƙin da su ‘yan kaɗai ne, inda a ce an nuna maka yawansu. Allah ya ce da ka tsorata ka firgita yaƙin bai yi ba. Amma Allah ya ƙaddara haka saboda Allah ya hukunta wani abu ne tsakaninku da su, Allah ya bambance addininsa da addinin da ba nashi ba. Har fariya suka yi a wajen, suka ce ya Allah mun roƙe ka, Allah babba kenan su arnan. Allah a yau muna so ka nuna wani addini addininka ya Allah. Idan Lata da Uzza ne addininka, Allah ka ba mu nasara. Idan Muhammadu kiran da yake shine addininka ya Allah ka bashi nasara. Manzo Allah ya nasara, me ya kamata su yi? Amma da yake arni arni ne, sai suka ce to a sake sa lokaci. To manzo Allah kafin ya kawo muku hari kun ma riga kun firgita. Wajilal liyal ardu masjidan wa tuhura wa tahura. Annabi kuma ya ce an sanya min ƙasa ta zanto wajen sallah kuma mai tsarki. A da idan annabinku yana wata anguwa ko yana wani gari, ba za ka yi sallah a inda kake ba sai ka yi tattaki ka ji inda annabinku yake sannan ka bauta wa Allah. Sai ka yi ibada a bayan annabinka Allah zai karɓa. Idan ka yi ibada ba a bayan annabinka ba, Allah ba zai karɓa ba. Amma mu fa Allah sai sanya mana dukkan duniya ta zanto masallaci kawai, anal masajida lillah, ko ina ma ka samu kai sallah kawai, matakar wajen babu najasa kai sallah ka kawai. Kuma sannan bahuran mai tsarki, in za ka yi ce ma ka rasa ruwa, kawai ka bigi ko ina ma ka shafa hannunka, ka shafa fuskarka, kawai ka je kai sallah, Allah ya karɓa. Da ba haka ba ne, dole dole sai ka nemi ruwa ka yi alwala. Abu na uku, shi yasa manzo Allah ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adakatu salatu falyusalli. Duk inda in dai kana al'ummar manzon Allah, duk inda sallah ta same kawai ka tsaya kai sallah a wajen nan ne masallacinka. Kada ka ce wai a sai ka je ka ƙofar shehu, sai ka je babban masallaci, sai ka je masallacin ku waje kaza, kana bata kanka lokaci ba. Duk inda sallah ta same ka tsaya a nan kai sallah, nan ne masallacinka. Kai musulmi kana tafiya da abin alwalarka, kana tafiya da masallacinka. Ƙasa in dai zaka ta ka samu ƙasa a waje, wannan ƙasar abin taimarka ne. In dai zaka samu a waje mai tsafta da babu najasa, wannan wajen wajen sallarka ne, ko ina ne kuwa. Sannan uhilla lil ghanaim, manzo Allah ya ce an halatta mana cin ganima. A da idan annabi ya fita da sahabbansa aka je aka gwabza yaƙi, aka yi wuta iya wuta, aka yi yaƙi iya yaƙi, idan suka yi nasara aka tara ganima, ba wanda zai ɗauki ko zobe a ciki. Alaman Allah ya karɓi yaƙin shine sai ku tara ganimar a waje guda, Allah sai ya turo wuta daga sama sai da cinye ganimar ƙurmus.
Sai ku tafi gida. A yaƙin da kuka yi Allah ya karɓa. Idan Allah bai karɓa ba, to idan kuka ajiye ga ka tara, wuta ba za ta sauko ba. Wani annabi cikin annabawan da suka gabace manzo Allah ya ba mu labarin shi, ce wata rana sun yi yaƙi. Aka yi yaƙi iya yaƙi. Aka gama yaƙi aka tara ganima. Ana jira yanzu ne wuta za ta sauko, an jima za ta sauko, wuta ta ƙi saukowa. Yace fikum al-galul, a cikin ku akwai ɓarawo. A cikin ku akwai ɓarawo. Sai ce kowane shugaban kowace ƙabila ya zo ya mun baya'a. Wanda ɓarawon ke cikin ƙabilarsa hannun shi zai maƙale a jikin hannuna. Shikenan Baba Salihu sai ya zo ya mun baya'a, sai hannun shi ya ƙi kamawa sai ya tafi. Mustapha ya zo ya mun baya'a, hannun shi bai kama ba. Da Alajiji ya zo ya mun mubaya'a, to sai ku fassara. No, sai na shiga ma? To kai ka faɗa. Ni dai ban faɗa ba. Baba Salihu ne ce sai hannunka ya kama. To da hannun shugaban ƙabilar ya kama, sai annabin ya ce a cikin jama'arka akwai ɓarawo, a sa min jama'arka a layi. Mutum ya je tattaro mutanensa gaba ɗaya aka saka su a layi. Ce kowa ya zo ɗaya bayan ɗaya na mu baya. Wannan ya zo ya yi ya tafi, wannan ya zo ya cappa ya tafi, wannan ya cappa. Can ɓarawon ana zuwa kan sai hannun shi ya maƙale. Ya ce ina abin da ka ɗauka? Sai ce wani curin gwal ne. Ce je ka ɗauko min shi. Ya je ɗauko wani ƙaton gwal yadda ka san kan shanu. Ya zo ya jefa a cikin kayan ganima. Da jefa wasa da sakowar wutan ko sakan ɗaya babu. Yana jefa wuta sako ta kama. To da haka ake, in kun gama yaƙi kawai sai dai ku bari wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya, Allah ya karɓa. Amma kai baka isa ka ci ba. In ka ci ka ci bala'i. Mu fa da yake Allah maɗaukin sarki ya san al'umman manzon Allah mu masu rauni ne, mu talakawa ne. Arzikin da aka yi a da yanzu babu. Shi yasa Allah ya ce ma balago mai ishara ma atina fa kadzabu rusuli. Abun mamaki ya za ka yi ta manzo ma kai. Na? Walaqad makkannakum fil ardi fi ma in makkannakum waja'alna lahum as-sam'a wa absaran wa afidatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay. In yanzu ka ƙaryata annabi kai a irin zamanin nan naka na yanzu kai, malamai suka ce kayi asara iya asara. Wallahi kar ka ga ci gaban da aka samu yanzu. Kana ganin Makka a ɗakinka, kana ganin Dubai a ɗakinka, da tun kana kallo a ɗaki ta dawo hannunka, right? Kana ganin kamar ci gaba ne ba? Yanzu ana so a saka maka ita a idonka, wani abu da Google ta yi a ido kawai zaka sa komai zaka na kallo ba? Kana ganin kamar ci gaba ne. Allah ya ce a da ne aka yi wayewa, a da ne aka yi hadara, a da aka yi civilization, a da aka yi globalization, a da aka yi duk wani abu. Yanzu ƙauyanci ake yi. Har yanzu, har yanzu ƙwararrun turawan duniya har yanzu suna mamakin gidan Adawa ya suka gina gidan. Aka ce wani injiniya ya zana, da wani technology aka yi aiki. Dutse ne za a fafe shi a masa seven bedroom flat da falo da dining da komai. Dutse ne kuma design ɗin kana kallo kai ka san ba cisir aka sa aka dinga cin dutsen ba. Kana ganin abu har da wani kamar balustrade balustrade a bakin shekara dubu nawa yanzu. Lokacin da Fir'auna yake cewa ya Hamanu ibn Sarhan la'alli ablugul asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kadhiban. Lokacin da zai je ya gana da Allah nan, benen da ya sa aka masa bene 150 a sama, da wani bulldozer aka yi? Da Allah wani mixer ne aka yi mixing aka ja kankaran sama? Da me aka yi ɗakin ɗin? Yanzu aka yi bene hawa ɗaya sai an zuwa ma lissafin miliyoyi. Da ƙasa ya aka yi amfani, amma ka bene kan bai sai aka yi bene hawa 150. Wasu injiniyoyi suka yi? Ko kuna ganewa kuwa? Annabi Suleiman, Allah ya ce yana da aljanu kulla banna'in wa gawwas. E wa shayatin kulla banna'in wa gawwas. Yana da shedanu wadda Allah ya ce akwai masu nutso. Idan yanzu ya ce yana son gwal, gwal tirela guda, a minti 5 za a cika masa. Kawai zai ce kai ifritu, ifritu, a shiga a ɗebo min. Kawai sai ga cip cip ana ta tsindim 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 tsindim, an ɗebo gwalagwalai an cika tirela, buƙatar shi ta biya. Sannan kuma banna ya kalli fili, ce nan plot 10 nan zan shiga gida yanzu in kama ruwa in fito, kan na fito ina so in ga ya zama wani birni, kan ya fito an gama gina birnin. Bilqis da ke garin Saba, lokacin da ta Annabi Sulaiman, da ta shigo wajen inda falansa yake, fa kashafat an saqaiha. Allah ya ce mun mata sarhu mumarrad mun bi qawarir. Allah ya ce mun an masa wani fulo ne aka yi, amma Allah ya ce na glass. Da ta shigo sai ta ga kifaye a ƙasa, wasu kadoji a ƙasa, wasu tarwaɗa a ƙasa, wani karfasa a ƙasa. Da ta zo za ta sa, ta yi tsammanin a ruwa za ta sa ƙafarta, sai ta ɗage doguwar riga ta, aka ce a'a, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sauke tufafinki, ai fulo ne aka yi shi da glass. Ku a can garin ku ba wayewa ko? Ta ce gaskiya ba wayewa. A kan ruwan ba shi ne China suke cikin mutane da buguzun ba? Sai yanzu ne wayewar ya zo ana iya wai ayi wai glass floor. Ba yanzu ba ne? Sai yanzu ne aka zo yaushe centuries na 2000 millennium ne fa ana yin wai floor na glass wai. Mutane ana ta mamaki. Wani abu ne da tun zamanin Annabi Suleiman aka yi fa. Teli teli. Ka yanzu an zo amma ana cinka da buguzun. Burj Khalifa da ake ganin shine in banda ginin ɗakin Allah ba ginin da ya kai shi cin kuɗi a duniya. Idan ka tsaya kalli hadarar da Allah ya ba mu labari na wayancan mutanen, wallahi in ada ne Burj Khalifa wallahi ƙauyenci ne. Bakwai raba. Kusan labarin Burj Khalifa ai ba? Ƙauyenci ne Allah. In banda Kaaba ba inda aka kashe kuɗi wajen gina shi irin Burj Khalifa. Amma kalli irin yadda Allah yake ba da labarin yadda mutanen da suka rayu da wayewarsu da hadararsu da gine-ginensu, Burj Khalifa ƙauyenci ne ai. To shi yasa manzo Allah ya ce Allah sarki ya halatta mun cin ganima, walam tahilla li ahadin qabli, gabani na ba wanda ke cin walima ganima. Wa utitu shafa'a, sannan bana shafa'atul uzma, babban ce tunanin kiyama. Wa kana nabiyyu ba'athu ila qaumi khasan wa bitil nasi amma. Manzo Allah ya ce amma ni an tura zuwa ga dukkan mutane, wadda a gabanin zuwa na dukkan wani annabi ana tura shi zuwa ga mutanen shi ne kadai. Shi yasa kake ganin a zamani ɗaya sai annabawa 100. Abdullahi dan Abbas ya ce Yahudawa idan garin Allah ya waye, yadda ka san 'yan farauta na fita farautar dabbobi haka suke fita farautar annabawa. A rana ɗaya ce sai suka kashe annabawa guda 70. Shi yasa Allah ya ce qutun nabiyina bi al-anbiya bi ghairi haqqin, suna kashe annabawa ba abin da suka musu. Daga an ji kai annabin anguwan nan ne, kawai Yahudawa su duro maka da daddare su kashe ka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi da shiriya ko manzo ne. Abin da za ka gane wautan nasara, tun a zamanin manzon Allah suka ce sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, quite sure sun yadda, amma annabin Larabawa ne. To shikenan, in dai har sun yadda da annabtansa, to me yasa ba za su gaskata maganar da ya na cewa an turo shi zuwa ga dukkan mutane ba? Ba cinya ba? A sun yadda shi annabi ne kuma, amma suka ce annabin Larabawa ne, amma annabin kuma ya ce an turo shi zuwa ga dukkan duniya. To me yasa suka yarda annabcin shi amma suka ƙaryata maganarsa? Allah ya sa an fahimta. Gaba ta gaba, malam sai ya ce wa innal qur'ana kalamullah. Alqur'ani zancen Allah ne. Malamai suka ce Qur'ani zancen Allah ne lafzan wa ma'anan. Lafazin Qur'ani da kake karanta wannan lafazin daga Allah yake. Ma'anar Qur'ani kake kawo ma'anar daga Allah take. Allah maɗaukin sarki yana magana a lokacin da ya ga dama, Yadda ya ga dama da wanda ya ga dama a yanayin da ya ga dama. Ma zala mutakalliman, Allah bai gushe ba tunda mai magana ne. Da haka Qur'ani zancen Allah, sai Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Idan wani mushriki ya so zancen Allah na Qur'ani, Allah ya ce ya Muhammad ka bashi maƙwabtaka da kai hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah. In ya ji, sannan ka ɗauke shi ka kai shi inda zai samu aminci a bayan gari, sannan ka bar shi ya tafiyarsa. Minhu ba da, lafuzan Qur'ani da harufan Qur'ani da ma'anar Qur'ani daga Allah maɗaukin sarki yake, bila kaifiyya ƙaulan, amma ba tare da mun ce ga yanayin yadda Allah ya yi magana ba, tunda ba mu ji ba. Amma kai ka san yadda ni yanzu zan karanta Qur'ani da yadda kai za ka karanta Qur'ani, ba irin wannan lafazin Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da shi ba. Irin muryar tawa da lafazin nake fitarwa ba irin na Allah ba ne, amma lafazin daga Allah ne, ma'anar daga Allah ne. Laisa kamithlihi shay. Baka yi saka ce to ai yadda nake karanta qul huwallahu ahad haka Allah ya karanta ta, kai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai wannan kai kamanceceniya da Allah, ba haka ba ne. Amma dai lafazin daga Allah ne, ma'anar daga Allah ne. Wa anzalahu ala rusulihi wahyan, Allah ya saukar da Qur'anin nan zuwa ga manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fuskar wahayi. An bawa malaika Jibril ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Haka aka bawa annabi malaika Jibril ya zo da saƙon ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce idan ya zo min wani lokaci zai karantar da ni Qur'ani, cikin ƙwaƙwalwata yadda ka san ana buga min ƙararrawa haka nake ji. Yasa da manzon Allah sallallahu idan ana karantawa yana bi, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ya Muhammad, in muna karantar da kai Qur'ani kai shiru ka saurara, in ya gama gaya maka kawai zaka ji mun tattare maka haddasa kanka. Eh, baka buƙatar sai ka yi memorizing, ba kaman kai ba ne sai ka rubuta a allo ka karanta cikin carbi. Eh, Allah ne ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Eh, mu za mu tara shi. Fa idza qara'nahu, in mun karanta fattabe qur'ana, kawai zaka ji ka bibi karatun kawai shikenan. Eh mana. Daka an saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahyan, wahayin shi aka wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa saddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan, mu'mine kuma sun gaskata manzon Allah kan wannan saƙon da Allah ya bashi, gaskatawa ta gaskiya. Babu wani musulmi da ke cewa Qur'ani halittan Allah ne, babu, in dai mai hankali ne sai wanda ba mutumin kirki ba. Imam Ahmad kan wannan aka so kashe shi, ce yadda Qur'ani halitta ne ba maganar Allah ba. Da haka mun gaskata Qur'ani gaskatawa ta gaskiya. In ka tsaya ka kalli Qur'ani da binciken da masana Qur'ani suka yi, dole ka yadda cewa Qur'ani ba maganar mutum ba ne, maganar Allah ne. Kawai dole ka yadda. Bari in baka misali. Adadin kalmar duniya da ke cikin Qur'ani shine adadin kalmar lahira da ke cikin Qur'ani. Ka ji wannan? Adadin kalmar gabar da ke cikin Qur'ani shine adadin kalmar yamma, al-mashriq wal maghrib. Adadin kalmar sama da ke Qur'ani shine adadin kalmar ƙasa da ke Qur'ani. Haka Allah ya dinga tsara abinsa. Adadin kalmar wuta, adadin kalmar aljanna. Kai in ba Ubangiji ne tsara Qur'an nan ba, kai ka isa wannan calculation din? Da kwakwalwarka ga ta nan ruba-ruba dama. Maganan Allah ne fa. Wa yaqanu annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqa. Mu'minai kuma sun yi yaƙinin cewa Qur'ani zancen Allah ne haƙiƙani, ba maganar kowa a ciki. Akwai wanda suke ganin cewa Qur'anin da ke hannunmu bai cika ba, kuma akwai maganar Sayyidina Umar a ciki, ƴan Shi'a. Ganin suke Qur'anin Ko dai an rage wasu ababai ko kuma an ƙara wasu ababai.